Ogan Ɓoye dai har yanzu Ogan Ɓoye ne, kuma duk abin da Ogan Ɓoye yake yi har yanzu bai fasa ba. Duk abin da muke yi, kai ma da kake son mu baka fasa ba. Mu Allah ya ba mu rai da lafiya, kuma duk abin da muke yi muna yi, sai mu gode wa Allah a tsaya akan haka. Da Allah ina kira ga matasa, tunda dai ni ba mai tafsiri ba ne, abin dai da nake son in nuna matasanmu cewa wannan abubuwa da ake yi akan midiya wanda har makiya suke cuso kansu suke zagin jagororinmu kuma alakanta abin da Ogan Ɓoye, in dai mutum masoyin Ogan Ɓoye ne, da Allah daga yau wannan abun ya kau daga gurinsa. Ni ba ruwana da wani wanda zai zo ya alakanta sunana da nashi kuma ya ce wai yana jagorori rashin kunya. Mu Kwankwasawa ba a san mu da wannan aiki na baɗala ba, ka dinga kiran mutum wanda ma ba ɗan jam'iyyar mu ba a zo a zage shi, barantana wanda suke jagororinmu. To, salamu alaikum jama'a. Farko muna gode wa Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Zan yi amfani da wannan dama wajen na taya dukkanin 'yan uwa na musulmin duniya gaba ɗaya murna da kuma addu'a da Allah ya kawo mu muna ɗaya daga cikin waɗanda muka samu kanmu a cikin wannan wata mai alfarma, watan azumin Ramadana. Muna addu'a dukkanin alkhairin da yake cikinsa Allah ya sada mu da shi, sharrin da yake ciki Allah ya tsare mu. Kuma zan yi amfani da wannan dama wajen na kira ga 'yan uwana matasa, musamman matasa magoya baya wanda ake ta maganganu a midiya da Facebook da TikTok da dukkanin kafofin sadarwa, wanda suke alakanta sunansu da ni kuma suke faɗaɗar wasu maganganu wanda bai dace ba a kan wannan gwamnati tamu mai albarka, gwamnatin Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, da cewa dukkanin in dai mutum kana son Ogan Ɓoye, kana son sa saboda Allah, ba wata ƙudun gwila aka haɗa da kai ba, to ba abin da ya dace da Ogan Ɓoye illa kai masa addu'a da wannan wata wanda bonanza, muna cikin bonanza, cewa duk addu'ar da aka yi Allah yadda karɓaɓɓiya ce. Farko dai mu sani mu musulmi ne, kuma mun yi imani ga Allah, kuma mun ji malama da yawa tun kana islamiyya za ka san cewa tun kana maniyi ka dawo gudan jini ka dawo tsoka, daga nan kuma za a zo a rubuta ma arzikinka gaba ɗaya duk abin da za ka samu. Ina ga to bai kawo a zo a dinga wata jayayya da cewa ko ba a ba Ogan Ɓoye appointment ba ko kuma ba a son Ogan Ɓoye. Kowa dai ya san cewa tsakanina da wannan gwamnati tamu mai albarka har yanzu ni staff ne na gwamnati, kuma har yanzu baka isa ka raba hanta da jini ba. Ogan Ɓoye bayan da za ka raba shi da wannan gwamnati mai albarka ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. To ka in ka koma wancan karatun namu wanda muka ji malamai suna koya mana tun muna islamiyya, sai ka an rubuta arzikinka sannan za a hura ma ranka. To kyanta kai wa Ogan Ɓoye adalci ma cewa tun daga ran da ya cinye arzikinsa, ina ga ranar mutuwa zai yi. Duk wanda ya cinye arzikinsa daga ranar ko kwana ɗaya ba za a ƙara mai ba. To kyanta kai wa Ogan Ɓoye adalci ya dinga janjani ma kai ya cinye arzikin da wuri, tunda ina cinye arziki na mutuwa zan yi. Muna fatan matasanmu za su duba da idon basira su gane cewa kowane lamari daga Allah yake. Duk sanda Injiniya Abba Kabir Yusuf yake mun bayan da za a yi naɗa na abu da lokacinsa bai yi ba. In lokacin abu ya yi za a yi in Allah yadda da yadda Allah. Shi Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ba shi ne yake da ikon mulki ba, ikon Allah ne. Shi ma ba shi ya kai kansa ba, Allah ne ya kai shi wajen. To in lokacin Ogan Ɓoyen Allah ya yi, Ogan Ɓoye yana da rabo a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, za ka ga zai hau kan mulkin da kuke cewa Za a samu. In kuma Allah bai yi ba, Ogan Ɓoye dai har yanzu Ogan Ɓoye ne, kuma duk abin da Ogan Ɓoye yake yi har yanzu bai fasa ba. Duk abin da muke yi, kai ma da kake son mu baka fasa ba. Mu Allah ya ba mu rai da lafiya, kuma duk abin da muke yi muna yi, sai mu gode wa Allah a tsaya akan haka. Da Allah ina kira ga matasa, tunda dai ni ba mai tafsiri ba ne, abin dai da nake son in nuna matasanmu cewa wannan abubuwa da ake yi akan midiya wanda har makiya suke cuso kansu suke zagin jagororinmu kuma alakanta abin da Ogan Ɓoye, in dai mutum masoyin Ogan Ɓoye ne, da Allah daga yau wannan abun ya kau daga gurinsa. Ni ba ruwana da wani wanda zai zo ya alakanta sunana da nashi kuma ya ce wai yana jagorori rashin kunya. Mu Kwankwasawa ba a san mu da wannan aiki na baɗala ba, ka dinga kiran mutum wanda ma ba ɗan jam'iyyarmu ba a zo a zage shi, barantana wanda suke jagororinmu. Allah ya ƙara wa gwamnanmu lafiya, Allah kuma ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Kuma ina mai tabbatar muku cewa zan yi amfani da wannan dama don in tabbatar da cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ba zai ba wa matasan jihar Kano kunya ba da ma al'ummar Kano gaba ɗaya. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, salamu alaikum.